Yawwa, za ka ga mutane suna ta waɗanda ba su sani ba, ana jan hankalinsu da sunan son Ahlul Baiti, sai a kai su kuma zuwa ga zagin sahabban manzon Allah. To babu wannan. Ahlul Baiti sun shiga cikin sahabbai, sahabbai sun shiga cikin Ahlul Baiti. Dan idan ka duba yanda Ubangiji cikin hikimansa ya tsara, Annabi ya auri 'yar Sayyiduna Abubakar, sannan Annabi ya auri 'yar Sayyiduna Umar, sannan Sayyidina Usman ya auri 'yar manzan Allah Ruqayya, sannan ya sake auren 'yar manzan Allah Ummu Kulsum, sannan Sayyidina Ali ya auri Sayyidatuna Fatima. Zaka ga abin Allah rabawa yayi, dukansu surkunan manzan Allah ne sun shigo gidan manzan Allah. Matan Annabi, 'ya'yan Sayyidina Abu, 'yar Sayyidina Abubakar da 'yar Sayyidina Umar, kaga surkunta ya shigo ciki. Sayyidina Usman surkunta ya shigo ciki, ya auri 'ya'ya biyu na manzan Allah. Annabi ya ce da na uku da na baka. Sayyidina Ali shi kuma ya aure wa? Ya auri Sayyidatuna Fatima. Kuma daga bakin sahabban manzan Allah muke jin suna faɗan girma da daraja da buwayan Ahlul Baiti akan kowa. Sayyidatuna Fatima Az-Zahra bintu Rasulillah, Sayyidatuna Aisha tana ce ma ra'aitu ashbaha bi Rasulillah min Fatima fi qiyamiha wa qu'udiha. Tunda nake, inji Sayyidatuna Aisha, tace ban taba ganin mai kama da Annabi kaman Fatima ba, tsayuwanta da zamanta. In ta tunkaru da Annabi yake, sai Annabi ya miƙe ya sumbance ta a goshinta. Duk asubahin duniya Annabi sai ya bi gidanta, ya je ya buga musu ƙofa, ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira, ya tashe su daga bacci. Sai da tuna Fatima lokacin da manzon Allah yake dab da wafati, ta zo ta zauna, sai aka ga suna tadi da manzon Allah, sai aka ga tana kuka. Su biyun su ba a san me suke yi ba. Sai aka ga kuma daga baya ta yi dariya. Matan Annabi kaf suka tambaye ta, ta ki faɗa. Sai bayan Annabi ya yi wafati ta ce ai Annabi ya ban labari, ya ce Allah ya kira shi zai yi wafati, sai na yi kuka, amma daga baya sai ya ce a iyalansa ni ne farkon wanda zan bi shi, sai na ji daɗi. Kaga wannan duka ruwayan waye? Ruwayan Sayyidatuna Aisha ne radiyallahu anha. Akwai ran da Sayyidina Abubakar ya fito daga masallaci, sai ga Sayyidina Alhassan yana wasa da yara a lalloki, sai ya ɗauke shi sai ya ɗaura a kafaɗansa, sai yana ce bi abi shabihan bi rasulillahi la bi abihi, ga me kama da manzon Allah, wannan ba da baban shi yake kama ba. Sayyidina Ali yana baya yana dariya, cewa ke bi abi shabihan bi rasulillahi, na fanshe ka da babana, da Annabi Muhammadu kake kama. Sayyidina Husaini yana. Sai dai lokacin da siyasa ya shigo, lokacin da Banu Umayya suka zara kansakali na zalunci da ɗagawa a kan Ahlul Baiti, wannan kuma mutum yana da abin da zai faɗa, amma akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ba mai magana a kansu sai wanda babu imani a zuciyarsa su ma, saboda da su Allah ya karfafi manzan Allah. Allah ya zaɓa ma Annabi komai, kamar yadda Allah ya zaɓa ma Annabi garin da ya fi kowane gari daraja, ya zaɓa ma Annabi sunan da ya fi kowane suna daraja, ya zaɓa ma Annabi littafin da ya fi kowane littafi daraja. To haka Allah ya zaɓa ma Annabi abokan da sun fi abokan kowa daraja. Sayyidina Abubakar shi kaɗai ne Allah ya ambace shi da sahabi a cikin Alkur'ani. Sani yasnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Saboda haka mu kula dangane da irin waɗannan. Duk gurin da za ana zagin mutane ma kar ma muna zuwa. Ba ma gun da da a zagi Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko a zagi iyayen manzan Allah ba. Gurin da ake zagin mutane ma kar ka je. Kar ka ɗauki addini a bakin wanda yake zagin mutane.